Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya matan aure. Ina so in yi huɗuba in ja hankalinku akan wani abu wai shi suna planning. Tambaya ta farko, wai shin menene yasa ake planning? Ba Allah ya halicce mu bane domin mu yi hayayyafa ranar gobe ƙiyama? Ranar gobe ƙiyama. Manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yana so ya ga al'umman shi da yawa. To menene amfanin shi? Magana ta farko, mazan sun fi matan wayo, saboda su ba sa yin planning. Amma ku fa sun maida ku shashasha daƙiƙai, ba ku san abin da kuke yi ba. Wai ka ga mace ma wai bata yi aure ba, wai ta yi alluran planning. Akwai wata mata wanda ake gaya mana shekaranta 5 da yin aure, ko ɓari bata taɓa yi ba, saboda hauka wai daɗi soyayya, tun tana budurwa ta yi family planning. Dan Allah dan Annabi, meye amfanin shi? Amma shawaran arziki, da ni ne mijinta, da tuni na danƙaro mata kishiya. Mata, ku ji tsoron Allah, za ku mutu. Meye amfanin wannan haukan da daƙiƙancin? Meye amfanin family planning? Ni Binta Sa'ad Muhammad ke cewa ku daina family planning. Kun gani nan na yi aure, ‘'ya'yana 10, ban taɓa yin family planning ba. Domin na yarda cewa family planning ba shi ke hana haihuwa ba, rashin haihuwa daga Ubangiji ne. Idan kun ji, ku daina, idan ba ku ji ba, ku daina. Ni dai shawara na baku. Su mazan in suna da ku, su mazan da yake su sun fi ku wayo, me yasa ba za su yi ba? Saboda suna da hankali, sun san me ya dace. Amma ku in mahaifanku ya danƙare ya lalace fa, ya za ku yi da rayuwarku? To masha Allah, masu zagi na za su zage ni, masu yabo na za su yabo ni, ni dai gaskiya na faɗa muku. A yi sauraro lafiya.